Que les Nigériens ont connu par le passé, les présentes assises ne peuvent pas se réduire à une tribune de promotion personnelle, de positionnement politique, de règlement de comptes, de critiques acerbes injustifiées et de tremplin pour une conquête du pouvoir à venir.
Sun ce sun ba mu 'yancin kai, amma arzikin ƙasarmu yana da hannunsu. Sun ce sun ba mu 'yancin kai shekara 60, amma ƙasarmu babu huta. Sun ce sun ba mu 'yancin kai, amma kamfanin da yake ba mu ruwa a ƙasarmu na ƙasar Faransa ne. Sun ce sun ba mu 'yancin kai, amma sun yi shekara 60 suna haƙa uranium. Sun ce sun ba mu 'yancin kai, amma suna haƙo zinariya a cikin ƙasarmu. Sun wadatar da arzikin ƙasarsu, sannan sun bar 'yan uwanmu da ma'aifin mu a cikin bauta. Suna aje ma ɗiyansu arzikin ƙasarmu, amma sun bar ɗiyanmu da matanmu da uwayenmu a cikin bauta. Wannan shine ake kira incin kai? Wannan shi ake kira incin kai? Idan wannan shine incin kai, bai kamata a kiraye shi da incin kai ba. Wannan shine ake kira baƙin zalunci. A lokacin da suka ba mu incin kai, sun riga sun haɗe kai tare da wasu 'yan siyasa waɗanda suka yi sun yi bisa kai da takardu na banza na cewa arzikinku namu ne, ƙasarmu taku ce, sai abun da muka ce ku yi shine za ku yi. Wannan ba a Nijar ba ne kawai ba, duka ƙasashen Afirka sun yi sinye a bisa wannan takardar, kuma duka sauran shugabin nan suke cikin Afirka, mafi yawancinsu a can baya tun kafin a ba su mulkin incin kansu sai da suka yi sinye bisa kai da wa'annan takardu na zalunci. A daidai wannan lokaci ne aka samu wani shugaba jarumi wanda ya ce mun lumtse idonmu ban mu ga kyawun makabta ba. Ba za mu yi bauta ba, jikokinmu su yi bauta, ɗiyanmu su yi bauta, kakin nan mu su yi bauta. Namiji a ko'ina yake namiji an san namiji ne, tabbat sojawan Nijar ba ƙyan daudu ne ba. A cikin duniya za ka iya samun wani soja ne ya sa kaki, shi soja ne, amma kakin kawai ne, amma zuciyarsa ba irin ta sojawa ce ba. Idan za a samun shugabin ne irin wa'annan shugabin ne guda uku na Afirka, to da Afirka ta kasance ƙasa wadda za a shigowa ƙasashen waje suna shigowa Afirka neman aiki. Irin wa'annan shugaba General Abdurrahman Tchiani shugaban ƙasar Nijar, da Assimi Goita shugaban ƙasar Mali, da Ibrahim Traore shugaban ƙasar Burkina Faso. Wa'annan mutane dukansu suna da ɗiya, dukansu suna da mata, suna da iyali. Amma suka ce mun ba da jininmu saboda ƙasashenmu su samu 'yancin kansu. Idan ka kasance da tsoro, to a kowane lokaci maƙiyinka ya samu abun da yake so a wurinka, ya sa maka tsoro a cikin zuciyarka. Bauta, bauta. A ƙasashe maƙwabta mun gani ana sai da mutane, ana kama mutane, ana cinikin mutane baƙaƙe. A ƙasashe maƙwabta mun gani ƙabilanci da kashin mutane, Boko Haram da kidnapping da sauran wasu abubuwa wa'anda ba su da daɗin ji. Muna roƙon Allah shi kawo mu kowane ƙasashe na Afirka zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna yi ma kowace ƙasa fatan alkhairi. Amma ya kamata kowace ƙasa ta tsaya bisa kai da matsayinta, kowace ƙasa ta ji da matsalar da take damuwarta. A lokacin da duka kake cewa ɗan uwanka baka son ka ga ya ci gaba, to kai ba za ka taɓa ci gaba ba, saboda duka wanda ya ce maka ya dogara da Allah, duka maganar da zai yi sai ya ce maka insha Allahu, to ba za ka ci nasara a kansa ba. Shin ka san menene ma'anar kalmar insha Allahu? Ma'ana ita ce dole sai in Allah ya yarda. In Allah ya yarda yau in mutu zan mutu, idan Allah bai yarda ba babu wani mahaluki wanda ya isa ya kawar da ni a bisa wannan duniya. Ƙasar Nijar jarumai ne a cikin tarihi, wanda bai san tarihin jarumai mayaƙa waɗanda suke mazaje su ba 'yan daudu ba ne ba.
Amma akwai lokacin da ƙasashen Turawa suka ɗauki wasu mutane daga cikin 'yan ƙasar Nijar suka sa musu cewa ƙasarku babu komi, sannan ƙasarku matalauciyar ƙasa ce. Har ta yi shekara 60 ba ta samu ta ƙera ko futa ta kanta ba. A lokacin juyin mulki an yanke muna futa, abun ya muna zafi sosai. Amma wannan matsalar ba laifin Faransa ne ba, ba laifin kowa ne ba, illa laifin 'yan siyasar da suka yi shekaru suna mulki a bisa Niger, ba su kirkira muna futa mu ta kanmu ba. A lokacin da Allah ya kashi gaba mai kishin ƙasa, wanda cikin jininsa ne kishi yake gudu, wanda a cikin zuri'arsa, a cikin jininsa ne ya gada ne, shine wannan ake kira shugaban ƙasa Mon Général Abdurrahman Tchiani. Ya sai da rayuwarsa, ya ba da jininsa a kan ƙasarsa. Ba kowa yake ganewa ba. Dole ne mutane, kowane inda kake gani, kowace ƙasa, kowane mutum yana son ya rayu a cikin iyalinsa a cikin salama. Amma wasu jahilai daga cikinmu sun fi son su rayu suna bauta, sun fi son su rayu suna zuwa ƙasashen Larabawa ana cin zarafinsu, sun fi son su rayu suna zuwa wasu ƙasashe ana cin zarafinsu. Ko baka da ilimi, ya kamata ka gane abin da ake nufi. Wanda ya ce za ni tsaya in maka aiki tukuru saboda in nemo 'yancin kan ƙasarka, ba shi ba wai dan baya da abun da zai ci ne ba, ba wai dan baya da abun da zai rayuwa ne ba. Idan ya ga dama zai iya sai da ƙasar, ya bar ƙasa ta taɓarɓare da hannun Turawa, saboda shi yana da kuɗi, yana da aikinsa, sannan yana bisa mulkinsa. Amma ya ce ba za a yi haka ba. Saboda haka muna jinjina ma gwamnatin ƙasarmu. Wannan shine jarumi lambar one a cikin Nijar. Wannan shine jarumi lambar one. A can baya Baba Tanja, Allah ji kansa, ya yunƙuro a cikin wannan, amma suka haɗe masa kai suka kawar da shi. Ibrahim Bare Mai Nasara ya yunƙuro ya ƙwata ma Nijar 'yancin kanta, suka haɗar da kai Dauda Malam Wanke suka yi masa kudeta suka kashe sa. Ko da yake wasu mutane da yawa an yi kudeta an kashe su. To idan kai aka yi ma kudeta ba a ɗauki rayuwarka ba, Allah yana buƙatar ka ci gaba da rayuwa. Saboda haka ko ka aje makami ko kada ka aje makami, dole Nijar sai ta ci gaba insha Allahu bi iznillah. Sannan addu'ar 'yan Nijar tana komawa bisa kai da maƙiyan ƙasar Nijar wa'anda suke ƙirƙirar 'yan ta'adda suna turo mata. Kur'ani ba ƙarya ba ne ba, addu'a ba ƙarya ba ne ba. Allah ya ce ku roƙe ni za na amsa muku. Sannan Allah ya ce a duka lokacin da ka ce musu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suke roƙona ni ina kusa da su, kuma ina jin su, kuma ina sane da abun da suke gayi. Saboda a yanzu da nake ma magana ga Allah yana kusa da ni fiye da jijiyar da take a tare da ni. Saboda haka wannan bisa tarihi ba za a taɓa goge wannan tarihin wannan jarumi ba, ba za a taɓa goge tarihin wa'annan jarumai ba. Wa'annan su ne jarumai wa'anda duniya gaba ɗaya ta ce ya kamata a yaƙi ƙasar Nijar. Ba su tausaya ma yaran da a cikin ƙasar Nijar da mata ba da wasu abubuwa da suka aikata, suka ce mu yaƙi ƙasar Nijar. Wa'annan mutanen suka ce idan za ku yaƙa ƙasar Nijar, to lalle sai dai ku haɗa da mu, kuma za mu tsaya ma ƙasar Nijar. Mali, Burkina Faso, kaji mazaje, kaji ƴan uwa na jini. Wa'annan su ake kira da jarumai. A yau a wannan duniya, mutunan da ya soka kana cikin kunci, mutunan da ya soka kana cikin wahala, mutunan da ya soka ya taimaka maka kana cikin kunci, ko baka san shi ba, ko baka da alaka da shi, ko ba yaran ku guda ba, to shine dan uwanka na jini. Sannan kuma mutunan da yake son ya ga bayanka saboda dalilin ya samu mulki ko kuma ya samu hawa kujera karo na biyu, ko kuma ƴan mutanen da suke bayansa su samu mulki, kowace hanya za ya iya bi saboda ya ga bayanka. Saboda haka wannan saƙo ne zuwa ga shugaban ƙasa mai girma Mon Général Abdurrahman Tchiani: ku kula da maƙiyanku wa'anda suka ce sai sun ga bayanku, baƙaƙensu da farare, na kusa da na nesa, maƙwabta da na dashi. Kai subscribe wannan YouTube channel. Assalamu.